Gwamnatin tarayya ta soma sayar da buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 akan kuɗi naira 40,000 yayin da ake tsaka da fargabar zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da za a yi a Najeriya. Sufetin 'yan sanda ya ji matsin lamba inda ya umarci jami'an 'yan sanda su ba da kariya ta musamman ga masu zanga-zanga a faɗin Najeriya. 'Yan bindiga sun halaka jami'an 'yan sanda huɗu ta da wani mai sana'ar POS a can jihar Imo. A ƙetare, 'yan Venezuela sun yi aron gama da jami'an 'yan sanda 'yan zanga-zangar sakin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Talata, 24 ga watan Muharram 1446 bayan hijira, tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 30 kenan ga watan Yuli na shekara 2024 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin tarayya ta ce ta samar da wasu cibiyoyi na musamman a faɗin ƙasar nan ta yadda 'yan Najeriya za su iya zuwa wurare domin siyan buhun shinkafa mai nauyin kilogram 50 akan kuɗi naira 40,000. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai na ƙasa Muhammad Idris shine ya bayyana hakan a ranar Litinin a lokacin da yake yi manema labarai ƙarin haske kan yadda ta kaya a zaman majalisar zartarwa na ƙasa wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jagoranta. Ya zayyana wasu daga cikin matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka 'yan kwanakin nan, wanda ya haɗa da raba tirela 740 na hatsi zuwa ga jihohin ƙasar nan. Sannan kuma ya ce a halin yanzu 'yan Najeriya za su iya samun buhun shinkafa mai nauyin kilogram 50 akan kuɗi naira 40,000 a cibiyoyi da gwamnati ta samar. Ya ce yana daga cikin tsare-tsaren da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta bullo da su domin sauƙaƙa yanayin tsadar rayuwa da 'yan ƙasa ke ciki. A saboda haka ya ƙara jaddada rashin alfanun yin zanga-zanga ta faɗin ƙasa da aka shirya yi daga ranar 1 ga wata mai kamawa.
To nan kuma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya sake da rashin alfanun yin zanga-zangar nuna damuwa da yanayi na tsadar rayuwa da ake ciki, inda ya ce zanga-zangar na da illa sannan ba tsara ta akan lokacin da ya dace ba. A cewar sa, jihar Kaduna ta himmatu wajen kamanta gaskiya tare da tabbatar da kare lafiya da kuma inganta tsaro. Ya ce ya umarci kwamishinan kula da al'amuran cikin gida da sha'anin tsaro na jihar Samuel Aruwan da ya aike tare da shugabannin hukumomin tsaro domin sake duba ga yanayin da tsaron jihar ke ciki, sannan kuma su gabatar masa rahoto cikin gaggawa domin ɗaukar matakin da ya dace. Da yake jawabi a wani taron masu ruwa da tsaki da aka shirya kan halin da ƙasa ta tsinci kanta a ciki, gwamna Uba Sani ya tabbatar da cewar aiwatar da wasu manufofin gwamnatin tarayya na da matuƙar ciwo ga 'yan ƙasa, to sai dai ciwon na ɗan wani lokaci ne. Yana mai cewa zanga-zangar ba ita ce maslaha ba ga 'yan Najeriya.
A wani labarin kuwa, hukumar gudanarwar Jami'ar Bayero da ke nan Kano ta ce za ta ci gaba da gudanar da harkokin koyo da koyarwa duk da zanga-zangar nuna damuwa da tsadar rayuwa da za a soma a yi a ƙasar nan daga ranar 1 ga watan gobe. Wata sanarwa da mataimakin magatakardar jami'ar Lamara Garba ya tura Arewa Rediyo a daren jiya ya ce makarantar ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin ba da kariyar da ta dace ga makarantar. To sai dai sanarwar ta gargaɗi ɗaliban jami'ar da su guji jefa kansu cikin abin da zai zama haɗari. Bugu da ƙari, sanarwar ta ce za a ɗauki mataki mai tsauri ga duk wani yunƙuri na ƙoƙarin wargaza zaman lafiya a jami'ar, tare da yin kira ga waɗanda suke cikinta da su kai rahoton duk abin da ba su gane masa ba domin ɗaukar matakin da ya dace.
To shi kuwa kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya ce babu wani jami'in gwamnati da ke da hurumin hana 'yan Najeriya yin amfani da 'yancin su na gwada zanga-zangar lumana. Ngelale ya bayyana haka ne a gidan talabijin na TVC yayin da yake mayar da martani ga zanga-zangar adawa da yunwa da aka shirya tsakanin 1 zuwa 10 ga watan Agusta. Ngelale ya ce Tinubu ya jajirce wajen kare 'yancin 'yan Najeriya da biyan bukatunsu ba tare da nuna wani bambanci ba. Ya ce shugaban ƙasar ya ƙudura aniyar farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya duk da ƙalubalen da ya gada daga gwamnatocin baya.
To shi ma a nasa ɓangaren, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce 'yan Najeriya na da 'yancin yin zanga-zanga, amma kada su yi amfani da ita a matsayin wata dama ta haifar da tashin hankali. Akpabio ya bayyana hakan ne ga manema labarai na fadar shugaban kasa da ke Abuja yayin da yake mai da martani kan zanga-zangar da aka shirya yi a faɗin ƙasar nan domin nuna rashin amincewa da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki. Ya ce waɗanda ke bayan zanga-zangar ba su da wata cikakkiyar alƙibla, amma duk da haka suna da 'yancin yinta kamar yadda doka ta tsara.
To.
Nan kuma bayan shan matsin lamba, yanzu haka sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya umarci jami'an 'yan sanda da su ba da kariya ta musamman ga waɗanda suka shi zanga-zangar damuwa da tsadar rayuwa a ƙasar nan, wadda za a soma daga ranar 1 zuwa 10 ga watan Agusta mai kamawa. A makon da ya gabata ne sifetan 'yan sandan ya buƙaci a miƙa wandar sunaye da sauran bayanan waɗanda za su halarci zanga-zangar kafin ba su kariya ta musamman. Sai da 'yan Najeriya sun yi fatali da sharaɗin da aka gindaya masu. Sai daga baya wata wasiƙa da sifetan 'yan sandan ya aiki wa lauyan nan mai kare haƙƙin ɗan adam Ebun Olusan a jiya Litinin, ya ce ya umarci ɗaukacin jami'an 'yan sanda da su kare masu zanga-zangar da za a yi a faɗin Najeriya.
A wani ɓangaren kuma, dillalan mai masu aikin tace shi da kuma ƙwararru a ɓangaren tafiyar da harkokin mai sun yi hasashen cewar farashin man fetur zai karye sakamakon amincewar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi na riƙa sayarwa da matatar man Dangote ɗanyen mai da kuɗin naira. Masu ruwa da tsaki sun yaba da matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka, wanda suka ce zai taimaka wajen inganta matatan man cikin gida tare da bunƙasa ma'ajiyar ƙasar nan ta ƙasashen waje da kuma inganta darajar naira. Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa mai zaman kanta, Chief Uka Dike Chinedu, ya yaba da matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka. Kazalika shi ma sakataren ƙungiyar masu tace man fetur ta ƙasa Eche Idoko ya ce ɗaukar matakin zai taimaka wajen karya farashin man fetur tare da inganta darajar naira.
To a cikin labaran na Barka da Asuba, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bayyana jin daɗinta yayin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rattaba hannu kan sabuwar dokar mafi ƙarancin albashi ta ƙasa a ranar Litinin. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Benson Ofa ya faɗa manema labarai cewa sun yi farin ciki kuma suna kira gwamnati da ta ci gaba da ɗaukar irin wannan mataki akan lokaci ta ɓangaren yin gyara ga albashi da sauran kuɗaɗen ares da ma'aikata ya kamata su riƙa samu. Kazalika shi ma mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta TUC Tommy Etim ya ce sun yi matuƙar farin ciki da sa hannun da aka kan dokar albashi mafi ƙanƙanta. Tinubu ya rattaba hannu kan sabon dokar ne da ƙarfe 2 na rana a zauren taro na fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock Villa da ke Abuja a jiya Litinin.
A nan kuma an haɗa wasu 'yan asalin jihar Kano guda 49 da aka tuso ƙeyarsu daga ƙasar Ghana zuwa gida saboda zama cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba da iyalansu. Hukumar yaƙi da safarar ɗan adam ta ƙasa ita ce ta karɓi mutanen a Legas, wanda hukumomin ƙasar Ghana suka dawo da su. Da ake miƙa su hannun danginsu, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi jama'a kan yin tafiye-tafiye zuwa ƙasashen ƙetare ta barauniyar hanya. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Halil Dantiye, ya miƙa masu kyautar naira 100,000 da buhuna huɗu na kayan abinci ga kowannensu.
To daga nan Kano bara mu lula zuwa jihar Imo, inda wasu 'yan bindiga suka kashe jami'an 'yan sanda huɗu da kuma wani mai sana'ar da hadar kuɗi ta POS akan titin zuwa Onitsha da ke birnin Owerri jihar Imo. Lamarin ya faru ne da yammacin ranar Litinin a lokacin da jami'an 'yan sanda na ofishin Obaku suka koro 'yan bindigar. Rahotanni sun bayyana cewar 'yan bindigar sun buɗe wa mutanen wuta kusa da gidajen man AA Rano da na Global da ke kan hanyar. Shaidun gani da ido sun tabbatar da mutuwar jami'an 'yan sandan da kuma mai sana'ar POS ɗin a nan take, sannan kuma 'yan bindigar suka cika wandonsu da iska. Ya magana da yawan jami'an 'yan sandan jihar Henry Okoye ya tabbatar da mutuwar jami'an 'yan sanda huɗu, sannan ya ce a yanzu haka ana kan yin bincike.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafa mana Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma turo da sakonsa ta shafa mana WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda jami'an tsaro a ƙasar Venezuela suka harba barkono mai sa hawaye tare da harsashi na roba kan mutanen da ke zanga-zangar nuna adawa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Lahadi. Dubban mutane ne suka yi cincirindo a tsakiyar birnin Caracas a yammacin ranar Litinin tare da tunkarar fadar shugaban ƙasar. Zanga-zangar ta ɓarke a babban birnin ƙasar Venezuela kwana guda bayan da shugaba Nicolas Maduro ya kirarin cewa ya samu nasara a zaɓen. 'Yan hamayya sun yi adawa da ayyana nasarar da Maduro ya samu tare da bayyana cewar an tafka magudi a zaɓen, inda suka ce dan takararsu Edmundo Gonzalez shine ya samu nasara da kashi 73.2 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa.
To a ɓangaren kasuwanci, hukumar kula da sararin samaniya ta ƙasa NAMA ta dakatar da shirin ta na ƙara kuɗin harajin zirga-zirgar jiragen sama da kashi 800 cikin 100. Ɗaukar matakin, a cewar daraktan hulɗa da jama'a kenan na hukumar Abdullahi Musa, na bisa doron yin aiki da umarnin da ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya bawa hukumar. Ya ƙara da cewar an cewa matsayar ne biyo bayan amincewar da ministan ya sakamakon ƙalubalen arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta yanzu. Ministan yana da buƙatar ƙara tuntuɓar juna kafin aiwatar da duk wani sauye-sauye, inda ya bayyana muhimmancin kula da halin da 'yan Najeriya ke ciki, musamman irin wannan yanayi na ƙalubalen tsadar rayuwa. A ƙarshen makon da ya gabata ne shugaban hukumar kula da sararin samaniya ta ƙasa, Injiniya Faruk Ahmad Umar, ya sanar da ƙarin harajin zirga-zirgar jiragen sama.
Rahotanni na bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli na shirin tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan cinikin ɗan wasanta Victor Osimhen, yayin da ƙungiyar ta Italiya ke neman mafita kan makomar da ɗan wasan na Najeriya ke ciki. Sai dai kuma har zuwa yanzu Chelsea tana cikin kasuwa domin lalaban ɗan wasan da take ganin ya dace ta siya, inda masana harkokin musayar 'yan wasa suka ce ƙungiyar ta Italiya na sha'awar kawo Romelu Lukaku cikinta.
To a rana mai kamar ta amma a shekara 2011 aka samu wani hadarin jirgin sama mai saukar ungulu kenan a yankin Ife Odan da ke can jihar Osun, inda mutane uku suka mutu a nan take. Kazalika irin wannan rana amma shekara 2009 a can birnin Maiduguri, jami'an tsaro wanda suka hada da sojoji da sauran haɗakar jami'an tsaro kenan suka yi artabu da mayaƙan sa kai, inda suka halaka sama da 100 daga cikinsu.
Da ranar yau hasashen masana ne ya bayyana cewa da yardar Allah birnin Kanon Dabo da Katsina za su kasance cikin hasken rana akan ma'aunin Celsius 32, yayin da Jalingo da ke jihar Taraba da Lokoja da ke jihar Kogi za su kasance cikin sanyi akan ma'aunin Celsius 31. Idan muka leƙa yankin kudu, Uyo da ke Akwa Ibom da birnin Benin da ke jihar Edo za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 29, yayin da Ado Ekiti da ke jihar Ekiti da Osogbo da ke jihar Osun za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Yawunde da ke ƙasar Kamaru da Accra da ke ƙasar Ghana za su kasance cikin yanayin cida akan ma'aunin Celsius 28 da 30.
Masu aro, abin da ya samu kenan cikin labaran, su dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanun su.
Tun da farko an cewar gwamnatin tarayya ta fara siyar da buhun shinkafa mai nauyin kilogram 50 akan kuɗi naira 40,000 a yayin da take ake tsaka da fargabar zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da za a yi a ƙasar nan. Sifetan 'yan sanda ya ji matsin lamba, inda ya umarci jami'an 'yan sanda su ba da kariya ta musamman ga masu yin zanga-zanga a faɗin Najeriya. 'Yan bindiga sun halaka jami'in 'yan sanda guda huɗu tare da wani mai sana'ar POS a jihar Imo. Daga ƙetare kuwa, 'yan ƙasar Venezuela sun yi aron gama da jami'an 'yan sanda a yayin zanga-zangar su ta ƙin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa.
Ganin gida na zo ba yaji ba, matar mai fushi ta tuna cefane. Ganin gida na zo ba yaji ba, matar mai fushi ta tuna cefane, karin maganar kenan a wannan rana. Ko Lawale Omoni shine ta ce labaran. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.